Zina bashi ce kashi na 55. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yanzu za mu ɗora. Kada ku manta, idan wani zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gida kawai ya koma ya kwanta. Takaici ya cika sa. Kwanciya yayi kawai, bacci ya ɗauke shi. Sai yamma ya tashi, ya yi wanka, ya shirya, ya fita kai tsaye gidan Sadiya ya nufa don ya ɗauko Nur. Bai ma shiga ba, ya ce Sadiya ta ce wa Nur ta fito. Tare da Nur ɗin suka fito. Ta shiga mota, ita kuma Sadiya tana tsaye. Wai mene ke damun ka? Babu komai Sadiya, ya furta yana murmushin yaƙi. Ni dai na san akwai, kawai dai ba za ka faɗa min ba ne. Sadiya, babu komai, ki yarda da abin da na faɗa. Ina fatan haka. Idan kuma akwai, Allah ya yaye maka. Kallon Nur ta ce, ‘'yan mata na, sai yaushe? Dariya kawai ta yi. Sadiya ta kalle shi ta ce, to sai an jima. Bai iya bata amsa ba, ta matsa, shi kuma ya ja motarsa. Duk ta damu saboda yadda ta gan shi, ta san tabbas da matsala. Kai tsaye gidan anti ya nufa, bai ko shiga ba, ya kira Jalila ya ce ta same shi a gate. Murmushi ta sannan ta miƙe, ta yafa gyale, ta ɗauki school bag ɗin Nur. A falo ta tarar da anti tana kallo. Anti, ni zan wuce. Ina kenan? Gidana. Yanzu ya zo ɗauka ta. Kai anti ta girgiza tare da faɗin, a dai kula a kuma riƙa yin abu na hankali. Mommy, zan ji, cewar Ikram. Ta so mu tafi. A'a, ku je kawai, ita ba yanzu ba. Kai anti, ko gobe ne sai ta zo, amma yanzu ba ku gama daidaitawa ba, ba za ta je ba. Shikenan, ta faɗa sannan ta wuce. Tana shiga ta ɗauki Nur ta rungume, bata masa magana ba, shi ma bai mata ba. Haka ya ja motar suka ƙarasa gida. A falo ya zauna, ita kuma da sauri ta wuce ɗakinta, katifa ta ɗaga ta zaro wayar, ta ɗauko leda ta kunce, sannan ta zura sim ɗin. Sai dai tana ƙoƙarin kunnawa ya shigo. Da sauri ta ɓoye wayar a bayanta. Kina ɓoyewa ko? To ai na gani. Miƙewa ta yi da sauri tana matsawa baya har ta kai jikin wardrobe. Cikin ƙarfin tsiya ya ƙwace wayar ya kunna, sannan ya buɗe messages ɗin da take yi. Ni na yi haka ne ba don komai ba sai bata ƙarasa ba ya kwaɗa mata mari. Ta riƙe gurin gam. Kin ce ba ke bace, yanzu fa? Har kina da abin da zaki faɗa min? Hawaye tuni sun ɓalle a idanuwanta. Ta saka hannu tana gogewa sannan ta ce, in dai akan son ka ne zan yi fiye da haka. Hauka ne kaɗai ba zan yi ba. Wannan ai baya da bambanci da haukan. Dan ka ce min mahaukaciya ba zan damu ba, amma ka sani son ka ne ya mayar da ni haka. Ok, dan ma ba miki komai ba shi yasa kika samu ba damar yin magana ko? Raɗaɗin marin da kai min ya fi komai ciwo, har gara ka yi min mugun duka, domin shi mari rage darajar mace yake. Ta gefensa ta raɓe kawai ta wuce. A falo ta kwanta tare da fashewa da kuka. Yana juyo kukanta amma ya share ta, ya shiga ɗakinsa kawai ya rufe. Kwanciya yana ta mamaki dan ya san abin kunya ne ya sanarwa da Sadiya cewa Jalila ce take tura mata saƙo. Da asuba zai fita masallaci, yana fitowa har zai wuce kawai ya ga ya dace ya tashe ta sallah. Yana shiga ya tarar ta lulluɓe ta cikin bargo kuma tana ta karkarwa duk da ta kashe AC da ke ɗakin. Jalila, ya furta yana kallonta, ita kuma bata amsa ba bare ta buɗe fuska. Jalila, ya sake furtawa, ganin dai bata tashi za ta yi ba ya saka ya ƙarasa gaban gadon tare da ya ce blanket ɗin. Karkarwa ta ci gaba da yi tare da dunƙule jikinta guri ɗaya. Baki da lafiya? Ya faɗa tare da hawa kan gadon. Hannu ya saka ya taɓa jikinta sai ya ji ya yi zum da zafi sosai. Ya ilahi, ya furta tare da janye hannun. Hawaye ya gani ya fito daga idanuwanta duk da a rufe suke. Tashi yayi ya je ya ɗauko magani, da ƙyar ta sha, sai dai kuma tana sha ta fara yunƙurin amai. Da sauri ta nufi toilet. Ta yi amai sosai, ya bi ta toilet ɗin ta kuskure baki. Sannu. Bata bashi amsa ba. Ki yi alwala sannan. Ba zan iya ba. Sai lokacin ta yi magana da muryar kuka. Daurewa zaki. Sai da ta yi masa musu amma dole ya sa ta yi. Ta dawo ya yi masa jam'i, sai dai ita a zaune ta yi. Shi ya shirya Nur sannan ita ma ya taimaka mata ta shirya, suka fita gaba ɗaya. Yana kai Nur school ya wuce da ita asibiti, sai dai a gwaje-gwajen da aka yi mata ne aka gano tana da ƙaramin ciki na wata 1 da kwana 3. Ya yi farin ciki sosai da hakan. Aka saka mata drip don ta ji ƙarfin jikinta, sannan aka haɗa ta da magunguna da za su koma gida. Kwana 5 tana ciwo, shi yake kula da ita. Duk da ɗaya daga masu aikin Anti Ruƙayya ta komo gidan tana mata aiki na gyaran gida. Dan da har antin ta ce ta koma can ya ce a'a.
A wannan kwanakin kuwa tabbas ta ga tsantsar so daga gurin Habib. Yana zaune yana aiki a system ɗin shi, ta fito daga kicin ɗauke da jug. A kan center table ta ajiye tare da faɗin, "Na san zaka ji daɗin wannan, kana aiki kana sha." Ta tsiyaya masa sannan ta miƙa masa. "Na gode." Ya karɓa sannan ya kurɓa. "Wow, amma yayi daɗi sosai ko?" "Eh mana, kunnuwa na har rawa suke. Na ji daɗin haka." Shiru ne ɗan biyo baya kafin ta ce, "Daman ina son magana da kai." "Ina sauraron ki." "Okay." Ta furta tana sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Daman ina so na baka haƙuri kan abin da ya faru." Bai ce komai ba. Ita kuma ta ci gaba da faɗin, "Na san na yi kuskure, amma wallahi kishi ne ya ja hakan. Na yi nadama, amma kuma ni gaskiya ina kishi da Sadiya." Ta ɗan ɓata rai tana turo baki, "Na ji, komai ya wuce, amma dan Allah in dai ba alkhairi zai haɗa ki da ita ba, kar ki sake ki tura mata text, please, na roƙe ki." "Shikenan, ba zan ƙara ba, amma dan Allah ni ma idan ka tashi kar ka haɗa mana gida, dan ba zan iya ɗauka ba." Murmushi kawai yayi. Bayan wata 3. Idanunsa guri ɗaya suke kalla, ta ƙaraso ta zauna tare da faɗin, "Ya na ka shiga duniyar tunani?" Ganin bai san tana yi ba ya saka ta tafa hannu, da sauri ya ɗago ya kalle ta. "Me yasa kake damuwa sosai haka?" Zama ya gyara tare da cewa, "Zaliha, abubuwa da yawa sun faru. Har mamaki nake wai a ce ni na yi hauka. Ƙaddara ce Mahasin, babu wanda ya fi ƙarfin hakan. Tabbas mun shiga jarabawa wallahi, domin kuwa na ga rayuwa. Duk abubuwan da suke faruwa ashe ba aljanu ba ne, tsafi ne kawai yake aiki. To amma bayan ka fita me ya faru ne? Da na fita na rasa ina zan yi, sai hankali na yayi gaba, kawai sai ganina ne a gaban wani gida, na kuma shiga. Zaliha wata babbar matsafiya ce, ita ta yi nasarar ɓatar da tunanina, ita ta jefa Fa'iza a cikin tashin hankali da dana sani. Ita ta riƙa kashe-kashe duk matan da suka so ni ko na ce ina son su, saboda kawai wai tana so na. A wannan gidan ta ɗaure ni kuma ta ce ba za ta kunce ni ba har sai na amince da soyayyarta. Ina nan a haka Hibba, wadda ita ta saka min Fa'iza a wannan halin, cikin wannan bala'in, ita ta zo ta kunce ni, muka je muka lalata komai na gidan. Dalilin da ya sa muka yi faɗa sosai da ita, ta ce lallai sai ta ɗauki mataki saboda mun tarwatsa rayuwarta. Amma ni ba za ta kashe ni ba, amma kuma sai ta haukata ni ta yadda babu macen da za ta iya so na. Tunda ta watsa min wani ruwa ban ƙara sanin inda kaina yake ba sai a shekaran jiya. Tab, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai kaga rayuwa Muhasin. Shekara 5 baka nan, abubuwa da dama sun faru. Sadiya ce ta kawo ka har nan. Sadiya dai, ta ya ta san nan? Bayan ka ɓata ai mun ɗan yi sabo da ita. Dan na kwana 2 a Gaya sannan na dawo nan. ‘Yarka har ta girma fa, ni kuma ‘yata? Eh wallahi, bayan ka ɓata Sadiya ta koma gida, sai ga ciki ya fito har na wata 3. Farin ciki gaba ɗaya ya bayyana a fuskar shi. Yanzu kenan ina da ‘ya, mai sunanta? Sunan mamanku aka saka. Kenan Sadiya tana so na? Kallon shi Zaliha ta yi kafin ta ce, wai ya na ga ka shiga shauƙi? Bani da burin da ya wuce na je na bata haƙuri, na janyo ta a jiki tare da ‘yata da ban san ta ba. Gobe insha Allah ai iwar haka kana Kaduna insha Allahu, ya faɗa yana ƙara murmusawa. Gani yayi dare har yayi masa tsayi, washe gari kuwa sai da suka raka shi har Mani ya hau motar Katsina, daga nan kuwa zai wuce Kano. Zaliha sai ta ji ta yi kewar Muhasin sosai duk da ta daɗe bata gan shi ba. Shi kuwa ya yi alƙawarin zai saka musu akan abin da suka masa, musamman a lokacin da yake mahaukaci sun taimake shi sosai. Kaduna State. Daddy, don Allah ka manta komai, ni ma na manta. Bai kamata ka riƙa kuka ba, ka yi haƙuri don Allah. Muhasin, gani nake kamar ni ne na ruguza rayuwarku, amma kuma sai gashi a yanzu nake da na sani wanda ba shi da wani amfani. Ajiyar zuciya Muhasin ya sauke, abubuwan da suka faru suka dawo masa. Kana so ka ce min matarka ta sake haihuwa? Eh Daddy, amma kuma Aziza bata sanar da ni ba, but ai ta ce min tana hanya zuwa gobe. Ok, Allah ya kai mu, amin ya rabbi. Ka shirya mu je a sayo kayan baby, kuma kai ma na san za ka buƙaci wasu abubuwan. Shiru yayi don tuna cewa ita ko laifi bai mata ba. Ya na ji ka yi shiru? Daddy, ina tunanin abubuwan da na yi mata ne, ko laifi ban mata ba. Garin ya? Saboda bana son ta mommy ta aura min. Gaskiya ba a kyauta ba, amma dai za ku daidaita, sai kai mata daga baya. Kai kawai ya gyaɗa.
Ya yi barci sosai don sai yamma ya farka. Azahar da la'asar haɗe su ya yi, don bai san lokaci ya wuce har haka ba. Tare da Daddy suka nufi babban mall. An ya jido kayan yaran, don Aziza ta ce namijin zai yi shekara 8 zuwa 9, macen kuma 5. Sai da ya gama sannan aka cika trolleys manya har biyu da kayan. Ya kuma jida kayan wasa da kuma kayan ciye-ciye. Daddy har mamaki yake irin siyayyar da ya yi. Haka Daddy ya biya kuɗin suka yi gida. Har ya kwanta bacci kawai ya ji wayarsa ta fara ringing. Ya tabbatar Aziza ce, don daman ta ce za ta kira shi. Aziza, ya kike? Ba lafiya ba yaya, ta faɗa tare da fashewa da kuka. Dan yana jiyo shashsheƙarta ta waya. Mene yake faruwa? Yaya, komai ma ya faru. Bayan azaba babu abin da ake gana min a wannan gida. Yanzu ya ce wai babu inda zan je. In kuma na taho raina sai ya ɓaci. Ni dai kawai zan taho. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. No, ba za a yi haka ba. Ki rabu da shi. Ni zan samu na shiga Yola na ganki a cikin satin nan. Idan ma da Daddy kike so mu zo, duk ba matsala ba ne. Kenan sai in ta zama ana ƙuntata mu? Iyayensa sun hure masa kunne. Kina nufin Daddy ya san mene ke faruwa? Wallahi ya sani. Baba Saifullahi ya tsawatar masa, amma ƙarshe duka na yi tare da gargaɗin duk wanda na sake faɗa ma sai ya sake duka na. Ai kam ba za mu lamunci haka ba. Sai kuma ya yi shiru tunawa da irin azabtarwar da ya yi wa Sadiya. A sanyaye ya ce, ki yi haƙuri kin ji? Da safe za mu ƙarasa, amma yanzu ki kwanta ki huta. Kar ki kwana da damuwa, ɗan uwanki ya dawo kuma yana tare da ke. Yana kashe wayar ya sauke ajiyar zuciya. Ina jin ɗacin abin da ake yi wa Aziza, to ita Sadiya ya ta ji a lokacin da nake bata? Ita da bata kai shekarun Aziza ba ma. Limshe ido ya sake faɗin, na yi kuskure a rayuwata, amma insha Allahu yanzu zan gyara. Wai sai yanzu ka san ka yi kuskure, lallai Muhsin. Tana zaune a tsakar gida kan tabarma tare da yaran tana musu assignment. Doguwar riga bubu ce a jikinta sai hula a kanta. Ganin Baffa ya shigo da sauri ya saka ta ɗaga kai tana kallon sa. Sadiya, ku bar aikin nan, ga baƙi. Baƙi kuma? Na ga duk ka ruɗe, cewar Inna da ke zaune da rediyo a hannu. Eh, mijin Sadiya ne da mahaifinsa kuma nan za su shigo, shi yasa na ce ku tashi. Jin haka ya saka Sadiya saurin miƙewa tsaye, yaranta za suka shige ɗaki tare da Inna. Tana jiyo su suna gaisawa da Baffa, gabanta babu abin da yake banda faɗuwa. An samu matsala ne, duk da dai shi yaron kun san komai akan shi tunda ku ne ma kuka fara tsintar shi a halin da yake ciki. Amma yanzu alhamdulillah ya samu sauƙi. Shine nace bari mu zo tare mu kuma yi godiya da ba da haƙuri a bisa abubuwan da suka faru a baya. Insha Allah ba za a kuma maimaita kwatankwacin wannan kuskure ba. Inna kallon Sadiya ta ce, ki ji borin kunya. Shi kunya ko kunya ma baya ji. Sadiya ta taɓe baki kawai. Sai ji suka yi Baffa na faɗin, to abubuwan kam sun faru marar daɗi. Sai dai mu ta ɓangaren mu tuni muka manta komai, domin kuwa riƙe abu a rai ka iya sakawa mutum wani ciwo. Haka ne, an ce ma ta haihu ko? Muna so mu ga yarinyar, kuma ina fatan ba ta yi wani auren ba. Gaban Muhsin ba ƙaramin faɗuwa yayi ba. A ransa addu'a yake, Allah ya sa Sadiya ba ta yi aure ba. Sadiya ma haka ba ta yi aure ba, amma kaɗan ya hana, don har ma an karɓi sadakin yaran. To kuma sai ga Muhsin ɗin an gani, shi yasa aka jinginar da wancan auren. Daɗi ya ji har cikin ransa, ya sauke kai ƙasa lokacin da ya ji Daddy na faɗin, babu matsala, sai su sasanta a saka ranar da za ta koma, don Allah a yi haƙuri. Shiru Baffa ya na wani ɗan lokaci kafin ya ce, to wannan dai tsakaninsu, idan sun daidaita ai ko yaushe za ta iya komawa. Bara a kira yaran. Miƙewa ya shiga ɗaki. Inna ta kalle shi, malam wai yatsa ya saka a baki alaman ta yi shiru. Baki kawo musu ruwa ba, ya faɗa yana kallon ta. Ni wallahi ban yi niyya ba, ta furta ƙasa ƙasa. Kai ya girgiza sannan ya mayar da kallonsa ga Sadiya. Ki kawo musu yaran. Ji ta gabanta ya yi mummunar faɗuwa, amma kuma ba za ta iya yi wa Baffa musu ba. Don haka ta miƙe, ta yana gyalenta sannan ta kama hannayensu. Tana biye da shi a baya suka isa tsakar gidan. Muhsin ƙura mata ido yayi sosai, dan da a ce ba gidansu ya zo ba, da ba zai taɓa yarda ita bace ba, zai ma gane ta ba. Yadda ya ga ta yi kyau ta waye. Fatar ta kana gani ka san ba ta tare da wahala. Abaya ce peach a jikinta, sai kuma yaran ƙananan kaya. Har ƙasa ta durƙusa, sam ta ƙi bari ta haɗa ido da su. Ina wuni? Ta furta tana satar kallon Daddy. Lafiya lau, ya kike da kuma yaran?
Lafiya lau, yara duk sun girma, ya faɗa yana miƙa wa Junior hannu ya zo, amma shi kuma ya ƙara ƙanƙame Sadiya kamar za a raba su. Little ya ɗauka, duk da babba ce, amma ya ɗaura ta a cinya. Ke zan saya chocolate tun da shi ƙiuya gare shi. Daddy kullum sai ya kawo mana chocolate, ta furta tana wasa da hannayenta. Waye Daddy? Mahasin ya furta yana kallon yarinyar. Kyakkyawar gaske, tana kuma fusken kama da shi sosai, sai dai ita fara ce saɓanin shi da yake da ɗan duhun fata. Wannan ma Daddy ne, je ki gurin shi, ya faɗa yana nuna Mahasin. Tashi ta yi daga cinyar ta ƙarasa gabansa, ya ɗauke ta, ya kalli yaron ya tabbatar da shi ne ɗan gidan Aziza da suka liƙa mata shi dole. Taho my boy, ya furta a sanyaye, shi kuma ya maƙale kafaɗa. Habib ne bai cika yi wa ƙiuya ba, duk da ya girma har ya kai shekara 8 zuwa 9. Ya ɗan yi wasa da yaran amma sama-sama saboda ba su saba ba. Da za su tafi ya bayar da trolleys da wannan tulin kayan, kuma har lokacin Little tana hannunsa. Yana ta mamaki, ashe daman shi ma zai ga jininsa a duniya. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ku manta ku taya mu sharing group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode, bye.